Dukkanin ilahirin jikinta rawa yake yi, ga kuma wani irin gumi da yake keto mata ta ko'ina. A sanyaye ta ɗan kai hannunta kan ƙaton cikin nata tana shafawa. Ɗan motsi ta ji bebin nata ya yi. A hankali ta sauke ajiyar zuciya, ya jima yana rungume da ita, har sai da ya ga ta ɗan samu shiga natsuwarta sosai sannan ya ce mata, "Habibti, me yake damin ki?" Kamar jira take yi ya faɗa, sai kawai ta fashe da kuka ta ce masa, "Yau ma na ƙara yin irin mafarkin rannan, sai dai yau har gani na yi na haihu kuma sun tafi da bebin. Wallahi Habibi, ina jin tsoron kar wani abu ya sami cikin nan. Ina tsoron kar mu rasa wannan bebin da muka ƙwallafa ranmu a kan shi, gani nake yi kamar bebin nan zai mutu ko kuma mu mutu ni da shi ga baki ɗaya." Ya katse ta ta hanyar toshe mata baki. Yana faɗin, "Haba Habibti, karki karya min zuciya mana, mafarki fa ba gaskiya ba ne, ni ban ɗauki wannan a komai ba, please ki daina faɗin haka." Ya ƙarasa maganar yana bubbuga bayanta cikin sigar lallashi. Sai yanzu ne ta ƙara samun ƙwarin gwiwa, goge hawayenta ta yi sannan ta yunƙura ta tashi da ƙyar saboda fitsarin da ta ji ya cika mata mara. A hankali take takawa saboda tsufan da cikin ta yi, har ta ƙarasa ƙofar banɗakin da ke cikin bedroom ɗinsu. Kanta tsaye ta faɗa cikin banɗakin ta turo ƙofa. Tana shiga ya saki wani malalacin murmushi. A take ya rikida zuwa ƙwarangwal ya bi ta jikin katifa ya ɓace. Bai tashi bayyana a ko'ina ba sai a cikin makabarta a bakin wata tafkekiyar bishiyar kuka. Ƙarasawa ƙwarangwal ɗin ya yi daidai inda Kabir ke bacci hankali kwance. Hannunsa ɗaya ya ɗora a kan fuskar Kabir ɗin, ya karanto wasu irin kalmomi sannan ya shafa a kan fuskarsa. Da hannu ɗaya ya ɗaga Kabir ɗin, nan take hannun nasa ya zama wani irin dogo har zuwa cikin ɗaki inda Kalisa take cikin toilet. Tana shiga ban ɗakin bayan ta gama abin da za ta yi, jiki babu ƙwari ta ƙarasa jikin madubin da yake kafe a jikin bangon ban ɗakin. Famfo ta kunna, a cikin damuwa take watsawa fuskar ta ruwa. Har zuwa lokacin mafarkin da ta yi ne yake yawo a cikin zuciyarta. Ɗago da kanta ta yi ta kalli agogon bangon da ke can a manne a jikin bangon banɗakin. A take agogon ya nuna mata ƙarfe 3:30 na dare. Guntun tsaki ta yi a hankali ta mayar da kallonta ya zuwa kan madubi. Hannu ta ɗora a kan cikin nata tana shafawa, cikin zuciyarta tana jin babu daɗi. Musamman ma mafarkin yau da ya fi na kullum razana ta. Madubin ta sake kalla, ga mamakinta sai ganinta ta yi tsaye amma babu cikin a jikinta. Kallon cikin nata ta yi tana kuma shafa shi tana kallon madubin. Wannan karan ma bata ga cikin a jikinta ba, sai ma murmushi da ta ga ta jikin madubin tana mata. Gabanta ne ya yanke ya faɗi, jikinta ya hau kyarma. Ɗauke kanta ta yi daga kallon madubin, kamar an ce mata kalli, tana ɗagowa ta dubi madubin sai ganinta ta yi tsaye da cikin a jikinta. Zuciyarta ce ta fara rawa, a tsorace ta tako ta fito daga ban ɗakin tana kiran Habibi. Cikin barcinsa Alhaji Kabir ya ji muryar Kalisa tana ƙwalla masa kira. Firgigid ya tashi ya ji kansa ya yi masa wani dim. Wani abu ne ya faɗo masa a cikin rai, yake ganin kamar a mafarki, kamar kuma ya faru da shi a zahiri. Tana ƙarasowa ta zaune a gefen gado ta fashe da wani irin kuka mai tsuma zuciya. Jikinsa ne ya yi sanyi, cikin sanyin murya ya kalle ta yana riƙo hannunta ya ce, "Me yake faruwa da ke kike kuka a tsohon daren nan dear? Ko wani ciwo kike ji?" Ji ta yi maganar tasa ta bata haushi. Bata kula shi ba sai da ta yi kukanta mai isarta, sannan ganin yana jero mata tambayoyi ne yasa ta tsaya ta bashi labarin abin da ta gani. Cikin sigar lallashi ya fara yi mata magana, "Sorry, sorry dear, please be patient. Ba kya ganin halin da kike ciki ne? Ba na so ki sanya wa kanki damuwa. Kina son wani abu ya shafi bebinmu ne? Kawai kin sawa kanki tsoro ne a ranki, shine yasa kike ganin wani abu yana yi miki gizo." Matse shi ta yi da faɗin, "Yanzu mafarkin da na ce maka na yi, shi ma ne nake tsorata kaina. Sometimes sai na rasa gane maka. Sai mu yi magana da kai daga baya sai ka zo kana faɗin waɗansu maganganu marasa fasali." Ta ƙarasa maganar tana gyara kwanciyarta cikin jin haushi.
Girgiza kansa yayi yana murmushi. Cikin zuciyarsa ya ce, "Da ba haka kike ba, amma yanzu ciki ya sa kin zama wata almasifatu." Shi ɗin ma kwanciya yana ƙara lallashinta cikin so da ƙauna. Bayan wani lokaci bacci ya yi awon gaba da su baki ɗaya. To jama'a, a nan za mu dakata. Muna neman ƙarin nishaɗinku ne, shi ya sanya muka ƙara muku wannan littafi. Idan har ya yi muku, to mu ga ruwan kwamen.